من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna Leƙa Gidan Kowa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri mai taken Sabon Allah Guba Ne, insha Allah tabaraka ta'ala a wannan mako za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda lallai muna magana ne akan alkhawf fil ibada, ma'ana tsoro a cikin bauta wanda yake kaiwa zuwa ga shirka, wanda malamai da dama suka yi maganganu na tsoratarwa ga bayan Allah gudun kada su fada shirka, domin shirka, kamar da muka sha faɗi, guba ce da idan an sha sai ta yi illa ma wanda ya sha ta ta kowane ɓangare, daga gangan jikinsa har zuwa cikin ainihin hanjinsa. Ibn Usaimin rahimahullah yake cewa: wal haslu anna shaytana yukhawifu kulla man arada an yaquma biwajibin. Abin da yake faruwa shine shaidan yana ƙoƙari a kowane lokaci ya tsoratar da duk wanda ya tashi tsayuwa akan wani abu da aka ɗora masa dole. Zakka wajiba ce a musulunci. Za ka yi zakka, ka tara miliyoyin kuɗinka, kana tunanin nawa ne za ka cire. Ka kasa 40, ka cire kashi ɗaya, sai kashi ɗaya cikin 40 ɗin nan ai dukiya ce mai tarin yawa. Sai shi ɗan ce, kai, yanzu wannan miliyan 10 ko 20 za ka ɗauka ka ba da zakka? Haba, kai baka da hankali ne? Baka san wahalar da ka sha ka same su ba? Kai, haba, ai ko da wasa. Kar ka manta fa, jarin ka fa da ka fara bai kai rabin wannan kuɗin ba. Yanzu ka ɗauki wannan ka raba mutane, kowa yana zaune kafar sa a miƙe, kai kuma ka yau kana can, gobe kana can, jibi kana can, yau waya, duk dan neman kuɗi. Yanzu ka samu ka kasa ka cire wai miliyan kaza wai zakka? Ha ba malam, Allah ka bar wannan, mai da dukiyar ka kawai. Ibn Usaimin ya ce wannan shine abin da shaidan yake yi, yukhawifu kullu man arada an yaquma bi wajibi. Duk wanda ya niyyar tashi ya tsayu akan wani abu da aka dora masa na wajibi, sai shaidan ya tsoratar da shi, sai sanya maka jin cewa a'a, kaza kaza. Za ka tsayu akan tauhidi, za ka tsayu akan kiyaye dokokin Allah ta hanyar bauta Allah shi kadai, sai Allah ya jarrabe ka da wata masifa ta wani ciwo, sai shi ɗan tsoratar da kai da cewa a'a, ai hasada ne, ma hasada ne suka shiga cikin zancenka, an sa maka hannu, ka je wajen wani zai taimaka maka. Ka tsayi, wajibinka shine tsayuwa kan tauhidi. Ya ɗaga ka daga tsayuwa kan tauhidi ya mai da kai wajen waɗanda za su rusa maka tauhidi, su rusa maka imani, su sa ka zama mushriki, gobe kiyama ka zama cikakken asararre. Sallah in za ka yi, sai shaidan sa maka kasala, sai ka ji gaba ɗaya jikinka duk a mace, sai ya sanya maka ka yi ta hamma, ka yi ta abubuwa duk ga sunan su rikita maka al'amura. To shine kullu man arada an yaquma bi wajibihi khawwafahu shaytan. Duk wanda ya niyya tsayuwa akan wani abu da shari'a ta dora masa dole, sai shaytan ne mai tsoratar da shi. Fa idza alqa shaytanu fi nafsika al-khawf, idan shaytan ya jefa maka tsoro a cikin zuciyarka, fal wajibu alayka, abinda ya zama dole akan ka, an ta'lama anna al-iqdama ala kalimati al-haqq, tsayuwa da tabbatuwa akan kalma ta gaskiya, kan abin nan da kake na gaskiya, huwa alladhi laysa huwa alladhi yudna aw yudni al-ajla. Wannan baya kusanto da karewar al'amuranka, baya kusanto da ajalinka. Walaysa sukutu wal jibnu huwa alladhi yub'idu al-ajla. Sannan yin shiru da rashin tsayuwa akan gaskiya baya nuna za ka samu nisantuwa daga ajali, ma'ana ajalinka ya karu, ka nisanta daga mutuwa. Fakan min da'iya, nawa ne daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, sada bil haq, da suka fasa gaskiya, suka fito da gaskiya, suka tsage ta, Wa mata ala firashi, amma duk da ya tsage gaskiya, ya tsayo akan gaskiya, ya tsayo akan tauhidi, amma mata ala firashi, sai gashi ya mutu akan shimfiɗarsa, ba abin da ya same shi sai lokacin ajalinsa da ya yi, kuma ya mutu a gidansa akan shimfiɗarsa. Wa ma'a cewa sada'a alhaq, a cikin kiransa ya tsage gaskiya, amma ba abin da ya same shi, na Allah bai ga dama wani abu ya same shi. Kada ka ɗauka saɓa wa Allah zai sa ka samu yadda kake so. Kada ka ɗauka kiyaye dokokin Allah da tsayuwa a kan gaskiya zai sa duniya ta ƙare maka, al'amura su rikice, zai sa ka ƙare cikin wani yanayi na cutuwa daga waɗanda kake yin da'awa gare su. Wa kan min jubanin qutila fi baiti, wanda suka yi tsaurin kai, suka bi yadda ake so, suka ƙi kiyaye dokokin Allah, nawa suka mutu, nawa aka kashe su, qutila fi baiti, a gidansa aka zo a kashe shi. Wannan bai masa amfani ba. Tsayuwa kan gaskiya wancan bai sa ya mutu ko bai sa an kashe shi ba, sai ya sa sai da ya mutu a kan katifarsa, a kan shimfiɗarsa, a gidansa, a cikin gidansa. Wa yafhamu min al-ayati al-khawf min ash-shaytan wa awla'ihi manafil iman. Za a fahimta daga ayoyi da alamomi na tsoro daga shaidan da shi da rundunarsa wanda suke majibintansa, manafil iman, da suna kore tauhidi ne, suna kore imani ne. Duk wanda ya biya shaidan, tsoratarwar shaidan ta tasiri a zuciyarsa, wallahi imaninsa zai rauni. Yana so ko baya so, imaninsa zai yi rauni saboda tasirin tsoratarwa daga shaidan. Shaidan baya da wata buƙata face ya samu abokan zama a wuta. Manufar shaidan ya samu abokan zama a wuta. In ka biye masa, ka zama abokin zamansa a wuta. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da yake wa babansa wa'azi, sai yake gaya wa baban, ina jin tsoro ne kada ka zama abokin zaman shaidan a wuta. Inni akhafu an yamasaka azabun minar rahman fatakuna lishaytani waliya. Ina jin tsoron kada azaba mai raɗaɗi ta shafe ka daga Ubangiji mai rahama. In haka ya faru, fatakuna lishaytani waliya, sai ka zama majibincin shaidan a wuta. Abinda Annabi Ibrahim ya tsoratar da babansa kenan. Saboda haka lallai innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, haka Allah ya ce. Shaidan yana kiran 'yan rundunarsa, jama'arsa, mabiyansa don su zama min ashabi sa'ir, daga ma'abuta wuta. Shi yana da tabbacin dan wuta ne, yanzu yana son ya samu abokan zama a wuta. Mutuwar yawa, Hausa suka ce kaka ce. Kuma a cewa idan za ku shiga wuta ku biliyan 1000, ba abin da zai rage maka azabar da za ka ji, domin kai kake jin ta, kana jin kuma kai kaɗai ne a wuta. Azabar waɗanda suke sha ba ta sa kai ka samu sassauci. Kana cikin azabarka, kana cikin tashin hankalinka, kana cikin bala'inka. To tsoratawar shaidan a nan duniya yana jefa mutane kan wannan. Mafi girman inda shaidan ya fi tsoratar da mutane kan harkar taimako da dukiya, aiki da dukiya, aiki da dukiya. Duk inda aikin alkhairi yake da dukiya, shaidan sai ya tsoratar da ku talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum minhu maghfiratan wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaidan yana muku alƙawarin talauci, ma'ana yana tsoratar da ku da talauci. In kuka yi aikin Allah, in kuka taimaki addinin Allah, za ku talauci. Idan wannan tsoron ne tasiri cikin zuciyarka, to ka samu matsala. Dan uwa, baka zo duniya da kusisin kwabo ba, amma yau wanda ya biya sadakin mahaifiyarka, shi kai kake ciyar da shi abinci. Mahaifinka yau kai kake ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsa. Bai ishe ka ka gane cewa arzikin Allah ba ne? Bai ishe ka ka gane cewa tsoratawar shaidan ta talauci ba abin da zai hana ka yin aikin alkhairi ba ne ba? Lallai ka dawo hayyacinka, ki dawo hayyacinki. Kada ka yarda, kada ki yarda, kada ka rudu, kada ki rudu da me? Da tsoratarwar shaidan. Innama yukhawwifu awliya'a, yana tsoratar da mutanensa ne. Allah ya ce fala takhafuhum, Kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, idan har ku mu'minai ne. Saboda haka Ibn Usaimin a wannan magana tasa yake cewa, ka sani, wa yufhamu min al-ayati anna al-khawfa min ash-shaytani wa awliya'ihi manafin lil iman. Tsoron daga shaidan yana kore imani. Fa in kana al-khawfu yu'addi ila shirki, idan tsoro yana kaiwa zuwa ga shirka, fa huwa manafin li aslihi, kenan yana kora asalinsa. Ma'ana tsoro yana kora tauhidi. Idan tsoro zai iya kai ka zuwa ga haɗa wanda Allah, kenan tsoro zai iya kore ka ko raba ka da tauhidi, shine asali. Don haka lallai yan uwa ku sani, tsoro ma wani abu ne, amma tsoro kala kala ne. Mun faɗi a farkon wannan darasi, a farkon wannan mako, cewa shaiɗa a tsoro kana iya jin tsoron maciji, ka ji tsoron kura, ka ji tsoron wuta, ka ji tsoron duk wani abu na halaka. Amma tsoro cikin al'amuran gaibu, al'amuran da Allah ne kawai abin tsoro, in ka ji tsoron wani wanda ba Allah ba, zai iya kai ka zuwa ga shirka wacce take mummuna. Ya ce manafin aslihi, zai iya kora asali, shine tauhidi. Wa illa, in kuma bai kora asalin tauhidi ba, to fa huwa manafin li kamalihi, zai kore cikar tauhidin. Tauhidin idan bai zama ya tafi ba, to zai yi wa tauhidin ka rauni. Daga ran da tauhidi ya rauni, shirka ta fara samun ƙofa na ta samu dama ta je ta zauna. Idan tauhidin ka ya rauni, to ka shiga uku. Yan uwa, ku riƙe tauhidi da muhimmanci. Wal khawf min Allah tabaraka ta'ala yahmilu ala ta'zimihi wal ikhlas la. Tsoro daga Allah tabaraka ta'ala yana ɗaukan girmama Allah da tsarkake bauta ga Allah. Wa yahmilu ala ada'il fara'id wa tarkil nawahi. Sannan tsoro ga Allah yana ɗaukar me? Yana ɗaukar ba da dama ga sauke abubuwan da aka farlanta maka da kuma barin abubuwan da aka hana ka. Wa yahmilu ala rahmatil khalqi, yana ɗaukan mutum zuwa ga tausayawa bayi, wal ihsani ilaihim, da kyautatawa zuwa gare su. Anan abin da yake nufi shine tsoron da ake maganan nan yana ɗaukan mutum zuwa ga girmama Allah da tsarkake bauta ga Allah. Ta ya zai kai ka zuwa ga girmama Allah? Kana jin tsoron Allah, kana fatan rahamar Allah, wannan sai ya sa ka girmama Allah. Sannan kana buƙatar ladar Allah, kana jin tsoron azabar Allah, sai ya sa ka tsarkake bauta ga Allah. Sannan kana tsoron azaba da fushin Allah da rashin samun wadatar ladar da za ta kai ka zuwa ga rahama da yardar Ubangiji, sai ya sa ka sauke abubuwan da aka ɗora maka na dole, ka kuma kiyaye abubuwan da aka hana ka. Sannan kana buƙatar tausayin Ubangiji, sai ka so ka tausaya wa bayan Ubangiji, saboda ka san tausayin Ubangiji, kana jin tsoron rashin tausaya musu zai iya jefa ka rashin samun tausayinsa, sai sa ka tausayawa bayan Ubangiji, ka kyautata musu. Kaga kenan tsoro wani abu ne a cikin al'amuran da suka shafi tauhidi da kuma bauta. Qala Allah tabaraka ta'ala: innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah, sai ce walam yakhsha illa Allah, walam yakhsha illa Allah. Allah madaukakin sarki ya ce innama ya'muru masajidallahi, ka sani illa iyaka masu raya masallatan Allah, man amana billahi, sai waɗanda suka imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da za a mutu za a tashi, akwai ranar da za a yi hisabi, ita ce ranar ƙarshe, wa aqama sala, suka tsaya da sallah, wa ata zakka, suka ba da zakka, walam yakhsha illa Allah, ba su ji tsoron kowa ba sai Allah. Ya zama Allah shine abin tsoron su, saboda sun san duk abin da zaka ji tsoro, jin tsoronsa baya da tasiri gobe kiyama, ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfanar da kai ba. Allah ne in ka ji tsoronsa, sai tsoronsa da ka ji ya amfanar da kai a duniya, ya amfanar da kai a lahira, sannan ya tasiri a cikin rayuwarka idan aka samu akasinsa gobe kiyama. Saboda haka lallai Allah ne kawai ake jin tsoro. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ani lil ladina amanu, shin yanzu lokaci bai yi ga waɗanda suka imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su wanda suka imani su zama sun ji tsoron Allah wajen ambatan Allah, sun kiyaye dokokin Allah, sun yi biyayya wa dokokin Allah. Kenan jin tsoro ibada ce, kamar yadda so ibada ne, tsoro ma ibada ce. Kamar yadda kwaɗayi ibada ne, tsoro ma ibada ne.
Saboda haka wa qad bayyana annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya bayyana cewa annal mu'mina ma'a ihsanihi fa innahu yakhsha an yuradda Allahu amalahu wala yaqbalahu. Annabi sallallahu ya bayyana mana lalle mumini tare da kyautatawarsa lalle yana jin tsoron kada Allah madaukakin sarki ya mayar masa da aikinsa, kada ya yi Allah ya ƙi karɓa. Jin tsoron kada in ya ƙi karɓa, wannan ibada ne, sai ya sa ka yi ƙoƙarin yi aikin ya zama mai kyau don a karɓa. Amma idan baka ji tsoron kada ya zama ko oho a karɓa ko kar a karɓa, kaga babu tsoro, babu alkhawf, wannan sai ya zama ibadar taka ba dole ta zama abin karɓa ba. Saboda haka wala ya qabalahu, ya zama ba a karɓa ba, an mayar masa. Fa an Aisha radiyallahu ta'ala anha, Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi na 3175 wanda Imam Tirmidhi ne fitar da shi daga sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa annaha sa'alat an-nabi sallam an hadhihi al-aya. Ita Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi manzon Allah kan wata aya. Wata aya ce gata: walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Tace ya manzon Allah, ayan nan da take cewa walladhina yu'tuna, waɗanda yu'tuna ma ataw, waɗanda suke ba da abin da aka ba su, suke ciyarwa, sai Allah ce wa qulubuhum wajila, zukatansu kuma suna raurawa, suna tsorata, annahum ila rabbihim raji'un, cewa lalle su fa zuwa ga ubangijinsu za su koma. Suna jin tsoron kada su ciyar ba a karɓa ba, suna jin tsoron kada su ki ciyarwa, lalle su ciyar don umarnin Allah na ciyarwa. Suna ciyarwa, zukatansu kuma suna raurawa kada sun ciyar ma ba a karɓa ba. Sai ta tambayi manzon Allah, wannan aya ce ta 60 daidai a cikin suratul mu'minun. Sai ta tambayi manzon Allah sallallahu me wannan ayat take nufi ya manzon Allah? Qalat, ta ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ahumul ladina yashrabuna al-khamra wa yasraqun, waɗannan su ne masu sata da shan giya, su ne masu shan giya da sata, su ne waɗanda ake cewa wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, su ne? Sai manzon Allah ya ce a'a. Qala, sai manzon Allah ya ce la ya binta Siddiq, a'a ya ke yar Siddiq, as-siddiqa binta Siddiq, Aisha radiyallahu ta'ala anha, mai gaskiya yar mai gaskiya. Sai annabi ce mata ba su ake nufi ba. Ahumul ladina yashrabuna al-khamra wa yasraqun, tambayar ta kenan, su ne masu shan giya suke sata, su ne waɗanda wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila? Annabi ya ce a'a, ba su ba ne. Sai annabi ya ce mata walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum. Allahu akbar. Manzo Allah sallam ya fi kowa sanin ma'anar Qur'ani. Duk wani mai tafsiri yana ɗoɗasowa ne ko yana samowa ne daga me? Daga abin da sahabban manzo Allah sun suka fahimta daga annabi. Manzo Allah sallam shi aka saukar alqur'ani, shi fi kowa sanin ma'anar alqur'ani, shine mufassiruhul haqiqi, mai fassara alqur'ani na zahiri na gaskiya, wanda kowa yana iya kuskurewa fahimtar mai aya take nufi. Amma manzon Allah babu wata aya da ya kuskure mata ko zai kuskurewa fahimtar haƙiƙanin manufarta, saboda an saukar masa ne li bayyana linnas ma nuzila ilayhi, don ya bayyana mutane abin da aka saukar musu. Kenan idan kana da abin da ya shige maka duhu cikin ayoyin alkur'ani, in ka tambayi manzon Allah, in manzon Allah ba da amsa, amsa ce shafiya kafiya, amsa ce shafiya kafiya, ta wadatar, ta kai makura wajen faɗaɗa, wajen cikar haƙiƙanin ma'anan abin da ake nema a sani. Saboda sai manzon Allah ce mata la ya binta Siddiq, ba masu shan giya da masu sata ba ne, walakinnahum alladhina yasumun, sai dai waɗanda ake magana a wannan ayan su ne masu yin azumi, wa yusalluna suna sallah, wa yatasaddaquna suna sadaka, wa hum yakhafuna, kuma gashi suna azumin, suna sallan, suna sadaka, amma suna jin tsoro Allah ya qubala minhum, kar ba a karɓa daga gare su ba. Kenan tsoro ibada ce. Su ne can Allah yake cewa wallazina yu'tuna, waɗanda suke ba da ma atau, abin da Allah ya ba su na arziki. Wallazina yu'tuna, suke ba da ma atau, abin da Allah ya ba su, ma'ana suke sauke nauyin sallah, suke sauke nauyin azumi, suke sauke nauyin zakka.
Kuma duk tattar da haka, wa qulubuhum wajila, zukatansu suna raurawa. Shin Allah ya karɓa? Mun yi daidai ko ba mu yi ba? Me yasa zukatan suke raurawa? Saboda annahum ilaihi raji'un, suna da tabbaci annahum, lalle su, ila rabbihim raji'un, zuwa ga ubangijinsu za su koma. Da wannan dalilin sai yasa suna kiyayewa, iyakar kiyayewa da yin abin da suke ganin ya kamata su yi domin kaucewa fushin Allah tabaraka ta'ala da rashin karɓa daga mahaliccinsu. To amma kai ba ka ma yi, amma ba ka jin tsoron komai, hankalinka kwance, ƙafafunka a miƙe, kun ba yi kake ba. Manzo Allah ya ce mata wahum yakhafuna Allah yuqbala minhum, kuma suna jin tsoron kar ya zama ba a karɓa daga gare su ba. Ula'ika yusari'una fil khairati, annabi ce waɗannan su ne waɗanda suke rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Kuma suna rige-rige cikin ayyukan alkhairi, kuma suna jin tsoron kar ma fa ba a karɓa ba. Kai kuma ba kai ba, balle ma kai tunanin ba a karɓa ba. In kuma kai ka sakankance kawai, kai baka jin tsoron kar fa ba a karɓa ba. Ya yi wata magana nan gaba wanda Shekul Islam Ibn Taimiyya zai yi. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi wata magana mai muhimmanci. Wal mahabbatu ma lam taqtarin bil khawfi, duk soyayyar da bata haɗu da tsoro ba, fa innaha la tanfa'u sahibaha bal tadurruhu. Yace soyayyar da duk bata haɗu da tsoro ba, ba ta amfanar da mai ita ba, da mai ita hasali ma cutar da shi take. In dai kana so, kana son Allah kuma baka tsoron Allah, to wannan soyayya ta cutar da kai maimakon ta amfanar da kai. Me manufarsa nan? Li'annaha tujabu tawani wal wan bisab, saboda irin wannan soyayyar da take ba a haɗa ta da tsoro ba tana jawo me? Tana jawo attawani ko attawana, shine jinkiri wajen yin ayyukan alkhairi, wal inbisat, da miƙe kafa. Ainihin kan tunda an ce Allah abin da almar'u ma'a man ahabba, ba mutum yana tare da wanda yake so. Kai tunda an ce mutum yana tare da wanda yake so, shikenan kawai. Ai tunda ina son Allah da manzo, ba sai na yi ibada ba. Soyayyar kawai sai ta ɗauke maka hankali. To soyayyar kuma dole ta haɗu da mai? Da tsoro. Kana jin tsoron Allah, kana kiyaye dokokin Allah, kana son Allah, kana bauta masa, kana fatar rahamarsa, kana jin tsoron azabarsa. Wannan sai ya taimaka, sai a tausaya maka, sai a yi maka rahama, sai a karɓi bautarka, sai a kai ka aljanna. Amma sai ka ce kai soyayya kawai, ai ni masoyin annabi ne, amma baka bi annabi ba. Ai ni masoyin Allah ne, amma baka bi Allah ba. Me dalili? Ka ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To me soyayyar? Biyayya ga wanda kake so, kiyaye ɓacin ran wanda kake so. Idan wanda kake so maka umarni, ka ƙi bin umarninsa, ka tsaya akan san ka nake kawai, ni ba zan bi umarninka ba, kenan soyayya ka ta ƙarya ce. Ibn Taymiyya ya ƙara da cewa wa rubama alat bi kathirin min al-juhal, akwai da yawa da ya rubza da yawa daga cikin jahilai, wal magrurin, da waɗanda suka rudu, ila anistagnau biha, wanda ya kai su ga sun wadatu ga soyayya su kawai, anil wajibat, ga barin abubuwan da ya zama dole a kansu. Su tun da soyayya ce suna son Allah, mu muna son Allah kawai mun miƙe, ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza ba, ai muna son Allah. Son su da Allah a baki sai ya rudar da su, suka ji sun wadatu anil wajibat, ga barin abubuwan da aka ɗora musu na shari'a. Wa qalu, suka ce al maqsud min al ibadat innama huwa ibadatul qalbi. Suka ce abin da ake nufi daga ibada, ai illa iyaka ibada ce a zuciya, ka ji kana son Allah kai, wa iqbaluhu, da fuskantar Allah, wa iqbaluhu ala Allah, da fuskantar da wannan soyayya zuwa ga Allah, wa mahabbatihi, da sansa lahu. Fa idza hasala al maqsud, wai sai suka ce idan abin da ake nema ya tabbata, fal ishtigal bil wasilati batilun, a tsaya ana ɓata lokaci daga kama hanya zuwa ga wannan abin ɓanna ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 15, shafi na 20. Saboda haka ɗan uwa ka gane, wallahi san Allah na gaskiya shine biyayya wa Allah, jin tsoron Allah. Allah da kansa fa yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ubangiji yana tsoratar da ku kansa. Ubangijin yana tsoratar da mu kansa. Kai kuma ka ce ba za ka ji tsoron Allah ba, in dai kai soyayya shikenan ta wadatar. Yan uwa, ana nuna mun lokaci yayi. Insha Allah tabaraka ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, ina fata ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, ina fata ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.